Mutane ba wani damuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Fa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan haka, masu bibiyan wannan shiri namu mai albarka a kafar mu ta YouTube, a wannan shiri namu koyi tajwidi da kuma yaya ake yin karatun Alkur'ani, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shine darasinmu na 32, kuma muna magana akan ahkam al-idgham. Kuma a cikin idigam ɗin, yau shine darasinmu na huɗu, watan addarsun rabi' fi al-idgham. Mun yi darasi na farko da na biyu da na uku, wannan shine darasinmu na huɗu. A darasin da ya wuce mun faɗi wajen da annunu sakina idan ta zo take saɓawa da ƙa'ida, sai sunanta ya canza, ba za a kira ta da al'idigam bigunna ba. Mun ba da misali da waɗanda suka zo Alƙur'ani, su ne arba'u kalimat, inda ya shafi duniya, ƙinwan, sinwan, bunyan. Duk da sun zo, saboda zuwansu a kalimatin wahida, to sunansu ya koma izharan mutlaqan, ko a ce izharan Shazan. Yau darasinmu na huɗu zai yi magana akan yankasimul idghamu bin nisbati linnuni sakina tanwin ila kismain. Wato idigam, abin da yasa muka ce bin nisbati linnuni sakina wa tanwin, saboda akwai wani idigam din wanda ba wannan ba, wanda shi kuma idza wasa Allahu fil umri wa baraka fil waqt za mu iso kan shi. Amma wannan babin duka kacokam daman muna magana ne akan ahkam na annunu sakina idan wa tanwin. Domin idan mutum ya dubi al-izhar, yana magana ne akan annunu sakina wa tanwin. Al-iqlab yana magana akan nunu sakina wa tanwin. Al-ikhfa kadhalika yana magana akan nunu sakina wa tanwin. Hakaza al-idgham shi ma a nan yana magana akan ne annunu sakina wa tanwin. Li ajli dhalika qulna yanqasimu al-idgham bin nisbati lin-nuni sakina wa tanwin ila qismain. Anan kenan ya kasu kashi biyu. E, kashi na farko idigamun bi gunna. Akwai an ci al-idigam shine a shigar to da gunna. Na biyu idigamun bi ghairi gunna, idigam wanda ba gunna. Abinda ake ce ma gunna shine kawai diri da ake ji a cikin karan hanci, mutum ya ji ko mota yanzu idan aka yi ki, idan akwai fanka za yi, to wannan gunna ta yi. To kai ma wannan, domin kana toshe hancinka za ka yi, to kaji in ka tare za ka ji ba zai fita ba. To wannan shi ake ce ma gunna. Wancan kuma to ba shi da wannan. Sannan watakil wani zai ji na mun ce idigamun bi gunna, kuma ba mu zo mun ce masa idigamu naƙis ba. Akwai dalili, za mu zo mu yi magana akan idigamu naƙis. Wani zai ji mun ce idigamun bi gairi gunna, bai ji mun ce masa idigamu kamil ba. To shi ma akwai dalilin da yasa za mu zo mu yi magana insha Allahu ta'ala. Yanzu dai mu fahimci wannan, akwai idigamun bi gunna, wanda idigami za ka yi amma tare da gunna. Akwai idigamun bi gairi gunna, akwai idigamin da ba gunna. Hurufu yanmu bi gunnatin, watan wa'annan harufa na yanmu ana musu gunna. Dan yanmu ɗin nan su ne guda huɗu: akwai alya'u, akwai annunu, akwai almimu, akwai alwa. Wa'annan su ne harufa guda huɗu. Duk inda mutum ya samu annunu sakina ko at-tanwin, fataha biyu, kasara biyu, damma biyu, suka zo bayan su aka samu aliya awil nun awil mim awil wa, Izan hukuncin su idigamun bi gunna, sai dai da sharaɗi guda ɗaya tak: idza kana min kalimataini, in suna cikin kalmomi guda biyu. Samu annunu sakina daban, at-tanwin daban, ya'un, nunun, mimun, wawun a harafi a ɓangare daban. Amma idza kana fi kalimatin wahida, idan sun zo a cikin kalma guda, to hukunci ya tashi daga idgamun bigunna ya koma izharu mutlaqan ko izharu shaz. Sannan akwai harfofi guda biyu su kuma bila gunnatin, su ne allam warra. Lamun, ra'un bila gunnatin, amma yanmu bi gunnatin. Za mu ba da misali kaɗan. Idan mutum ya samu nunu sakina, ya samu ya'un a gabanta, misali in ya na illa kadhiba, in gata nan mun samu nunu sakina. Daga cikin harufan da ake magunna akwai ya'un, gata nan mun same ta. To yanzu in za mu karanta kuma ta cika sharaɗi, meye sharaɗin? A kalmomi guda biyu, kalma kalma. In za mu karanta sai mu ce in yaquluna illa kadhiba. Iya iya. Domin wannan abun akwai abu guda uku. Na farko, in mutum ya ce iya, wannan sunansa idigamun bila gunnatin, mutum idigami zalla bai gunna ba. In kuma ya ce in yaquluna illa kadhiba, hadha huwa al-ikfa. Yanzu wannan kuma ikfa'i yayi kenan. Kaga duka biyu wa'annan ba su yi ba. Wanne ne wanda zai daman sunansa mun ce idigamun bigunna, ce i i i, wannan shine idigam gunna, idigam bi gunna, i idigam gunna, ce iya iya iya. Kenan ana yin idigam bi gunna, iya, ba za a ce iya ba, ba za a ce inya ba. Wannan mai nunu sakina kenan. Haka nan idan muka samu mai tanwini, nan ma misali mu ce liqaumi, liqaumin, ga tanwini cikakke, yu'minun. Na farko mun samu tanwini, bayansa ya'un. In gane? E yanzu nan hukumuhu al-idgham, at-tanwin hukumuhu al-idgham li ityani al-ya'i ba'dahu, wal ya hadhihi min ahadi huruf al-idgham sitta ko min ahadi hurufi idgham bi gunna wa hiya yanmu. To mun samu ya cika sharadi, liqaumin daban, yu'minuna daban. To shi ma wannan ya cika sharadi, sai mu ce liqaumin yu'minun, liqaumin yu miyu. Kar mu ce liqaumi yu'minun qata, kada mu ce liqaumin yu'minun qata. To akwai na ukunsa kuma, kada kuma mu yi gunna tsawila. Akwai gunna tsawila, ce liqaumin yu'minun, a wannan sunansa shi kuma gunna tsawila. To ba wannan ake ba. Liqaumi, abinda zai tabbatar maka da ka tabbatar kayi shine ka kame hanci, da haka ake gwada. Yanzu in nace liqaumi yu'minun, kun ji sarai, to ba daidai ba ne kenan. Amma in nace liqaumi, kaga yake fita, to daidai kenan. Kaman yanda a yu'minun kuma nan kuma akasinsa ne, liqaumi yu'minun, to nan kuma ya ɓaci. Shi kuma sai na kama na ji sarai shine na faɗe shi, domin ita kuma gunna, ita kuma madda ba ta da muhalli a hanci. Liqaumi yu'minun, kaji du, amma kan to abu ya lalace. To wannan kenan, haka wannan na ya'un kenan.
Hakan nan kuma abin da ya shafi mimun ɗin ko wawun da dai duk sauran wa'annan, duk mutum ya kassa masu akan sauran wa'annan. To wannan mun ba da misali ne akan bigunna. In Allah da darasin mu na gaba za mu yi magana akan wa'ancan abin da za mu yi magana, sannan mu shiga bayani akan abin da ya shafi idigamun bila gunna. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim.